Wani al'amari ne ya faru a ranar 16 ga watan Ramadan a tarihin musulunci? A wannan rana ta 16 ga watan Ramadana muke da tarihi mai sosa mana rayuwarmu. Muka yi babban rashi a ranar 16 ga watan Ramadan, shine mutuwar masoyiya makusanciya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha Ummul mu'minina radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. A wannan rana ne aka Allah ya karɓi rayuwarta, ta rasu a shekara ta 56 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mutuwar Aisha hasara ce ga musulmi bayan mutuwar mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta daga cikin wanda suka fi kowa kusanci da kwankwadar ilimi da tarbiyya da tazkiya daga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ce kai tsaye annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi wa ka fi so a duniya, ce Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji da ita, yana ƙaunarta, yana kusanto da ita cikin al'amuransa da yawa. Aisha, wa ma adraka ma Aisha. Ita kaɗai ce mace wadda ta fita zarra a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen rawaito mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka fi yawa a cikin marwaita mata, kai har a cikin mazan ma, domin ta rawaita hadisi 2210. Ta cikin mutum bakwai da suka fi kowa ruwayar hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana karamar yarinya daga shekara 9 ta tare a gidansa. Ta zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har tsawon shekarar da Allah ya karɓi rayuwarsa. Ta ci gaba da rayuwa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har Allah ta'ala ya karɓi rayuwarta. Aisha radiyallahu anha ta daga cikin mata da suka fi kowa tsoron Allah. Dalilinta Allah ta'ala saukar da suratul Nur, ya saukar da ayoyi 11 na farkonta, ya barrantar da ita daga ƙazafin da aka yi mata na zina, iyazan billah. Har Allah ta'ala jingina waɗanda suka ƙirƙiri wannan manyan laifuka ya ce a ƙyale shi da su, shi zai musu hukunci da kansa. Wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim alim. Wanda ya ƙirƙiri laifi ya jingina shi ga Aisha radiyallahu anha ya ma kafirta, saboda yanzu Qur'ani ya kore wannan abu. Duk wanda ya ci gaba da jingina mata wannan abin da aka ƙirƙirar mata ifk, to ya kafirta ma Alƙur'ani, kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kansa zai mai azaba. Aisha uwar mumini, malama da ta san ilimin fiqhu da ilimin tafsiri da ilimin hadisi, ta zama mai bawa da fatawa, ta zama marji'i ga manya-manyan sahabbai, ta zama marji'i ga manya-manyan tabi'ai wanda suke zuwa su suke karɓar ilimi a wajen Aisha radiyallahu anha. A wannan rana ta 16 ga watan Ramadana Allah ta'ala ya karɓi rayuwar wannan baiwa Allah wadda ta kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinta ya mutu. Tana rungume da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina hadhiqati wa zaqati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya na tsakanin kafaɗata da kuma haɓata, tana riƙe da shi a haka. Ita ce kuma wanda yawunta na ƙarshe abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aswaki da shi, domin dan uwanta Abdurrahman ya riƙe da aswaki, ta karɓa ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon aswakin da idanunsa haka, yana kwance yana gargara ta mutuwa, ta ce ko kana buƙata? Saboda kaifin kwakwalwarta aswakin kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kallo, ta gane cewa aswakin yake buƙata, ta karɓa ta tattauna shi, ta murza shi sosai, ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bakin shi, ta mai aswaki da shi, wanda da wannan yawun nata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Aisha radiyallahu anha uwar mumine, mace ce wadda matan sahabbai suke komawa zuwa gare ta domin samun amsoshin fatawoyi da mas'aloli waɗanda aka dinga samun saɓani tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har al-Imam Zarkashi yake littafi mai suna Al-Isaba fi mastadrakatu Aisha ala sahaba, ma'ana littafi da ya ware na musamman wanda ya bayani akan mas'alolin da Aisha radiyallahu anha ta saba ma da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Wasu an fita ƙarfin hujja, wasu kuma ta fi ƙarfin hujja a kansu. Bayan rasuwarta, Sayyidina Abdurrahman ibn Sakhar Abu Huraira shine wanda ya mata sallah, aka birne ta kuma a Baqi'a, a inda ake birne manya-manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ana aka birne Usman bin Affan, ana aka birne Al-Hasan A nan aka birne manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin matansa, duka ana aka birne su. Har yanzu idan ka je Baqi'atul Gharqad za ka kabarin Aisha radiyallahu anha a gefen masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren hagu za ka tarar da wannan makabarta inda ake birne manya-manyan salihan bayi, manya-manyan sahabbai, aka birne su a cikin wannan makabarta din. Allah ka gafarta ma Aisha, kai mata rahama, ka haɗa ta da mijinta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.